Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da safiyar yau, wato Litinin, a inda take 11 ga watan Satumba 2023. Har ila yau dai za mu leƙa ƙasar Nijar ko kuma jamhuriyar Nijar, a inda wato sojojin mulki suke da wani zargi a kan hukumomin Faransa da dakarunta. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sojojin mulki a Nijar sun zargi ƙasar Faransa da yunƙurin afkawa ƙasar da yaƙi. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojojin mulkin Nijar sun zargi Faransa da yunƙurin afkawa ƙasar da yaƙi. Sojojin mulkin Nijar sun zargi wato ƙasar Faransa da haɗa kai da ƙungiyar ECOWAS don shirya ƙaddamar da mamayar soji a ƙasar. Hakan na zuwa ne yayin da sojojin suka kasa cimma matsaya da ƙungiyar ECOWAS kan rikicin siyasar ƙasar. Zargin ka iya tunzura dubban masu goyon bayan juyin mulkin ƙasar, waɗanda ke gudanar da zanga-zangar goyon bayan sojojin tare da nuna adawarsu ga ƙasar Faransa. Mai magana da yawun gwamnatin mulkin sojin, wato Kanar Manjo Ahmadu Abdurrahmani Tchiani, ya ce suna zargin gwamnatin Faransa da shirya dakaru da kayan yaƙi a wasu maƙwabtan ƙasar da ke Afirka ta Yamma domin afkawa ƙasar. Inda ya ce, Faransa na ci gaba da girke dakarunta a ƙasashe da dama da ke maƙwabtaka da mu a shirin da take yi na kawo mana hari tare da mamaye ƙasarmu, wanda shirin haɗin gwiwa ne da ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO, kamar yadda ya bayyana a wata sanarwa da ya karanta a gidan talabijin na ƙasar, wato da maraicen jiya Asabar. Wato da maraicen shekaran jiya Asabar. Sojojin sun yi iƙirarin cewa Faransa ta girke jiragen saman yaƙi da masu saukar angulu da motocin sulke 40 a ƙasashen Cote d'Ivoire da Benin. Haka kuma sun yi zargin cewa wani ƙaton jirgin ruwa zai kai manyan makamai masu yawa da sauran kayan yaƙi zuwa ƙasashen Senegal da Cote d'Ivoire da kuma Benin. Ita dai ƙasar Faransa na ci gaba da tsayawa tsayin daka na ƙin amincewa da wato sojojin mulkin Nijar, kuma tana goyon bayan hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, tare da ƙin amincewa da gwamnatin mulkin sojin. Gwamnatin Faransa ta ƙi amincewa da buƙatar sojojin na janye dakarunta tare da jakadanta da ke ƙasar, a yayin da sojojin suka ce dakarun na Faransa a yanzu suna zaune ne a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Faransa da Amurka na da sojoji kusan 2,600 a Nijar, a wani ɓangare na yaƙi da masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. A makon da ya gabata ne dai Amurka ta sanar da sauyawa wasu dakarunta da ke Yamai matsuguni zuwa sansanin sojin Samnat da ke Agadez. Dakarun masu goyon bayan juyin mulki a Nijar ne suke taruwa wato a sansanin sojin Faransa da ke Yamai, suna buƙatar sojojin na Faransa su fice daga ƙasar tare da jakadanta wato Sylvain Ette. Kamar yadda za ku ji mu da wakilin Muryar Amurka da ya haɗa rahoto na musamman kan wannan mamaya da ƙasar Faransa take shirin haɗa kai da ƙungiyar ECOWAS domin kaiwa Nijar hari.
A sanarwar da majalisar CNSP ta bayar a kafar talabijin mallakar gwamnati a tsakiyar daren Asabar 9 ga watan Satumba, wacce kakakinta Colonel Major Abdulrahman Ahmadu ya gabatar, ta ce daga ranar 1 ga watan na Satumba wasu jirage biyu na jigilar sojan Faransa haɗe da wani kurman jirgi sun sauka a Cote d'Ivoire da zummar ƙarfafa matakin da ta sa gaba. Sannan an girke wasu jirage masu saukar angulu da motocin soja masu silke akalla 40 a garuruwan Kandi da Malanville na jamhuriyar Benin. Sai kuma a ranar 7 ga watan Satumba wani jirgin sojan ruwan Faransa ya isa Cotonou ɗauke da dakaru da kayan aiki. Haka kuma sanarwar ta ce jiragen dakon kaya samfarin kargo ɗauke da lodin kayan yaƙi sun yi ta kai da kawo akalla sau 100 a ƙasashen Senegal, Cote d'Ivoire da Benin, inda suka jibge kayayyakin da suka zo da su.
Majalisar CNSP da gwamnatin rikon kwarya sun yi tur da abin da suka kira manakisa da ke hangen katse hanzarin 'yan ƙasa a fafutukar da suka sa gaba don ganin Faransa ta kwashe sojojinta daga wannan ƙasa. Gaggauta ɗaukar matakai domin zama cikin shirin takwana ita ce hanya mafi ala a yanayin da ake ciki a yau, in ji shugaban gamayyar ƙungiyar fararen fula na Réseau Espérance, Muhammad Bashar.
Kowa ya kamata ya ɗar mai ɗamara don saboda yanzu ne yaƙin za a farawa. Kenan ya kamata ƙasar Nijar yanzu ta ɗauki duk kwararren matakai, kuma ta kirawo duka ƙasashe da take kawance da su wanda suka yarda su goya mata baya. Ƙasar Nijar ƙasa ce mai incin kanta, ta ce ba ta son shi wannan ambasada ite ya tahi, kuma ta ce dakarun ƙasar Faransa su yi ƙoƙari su yi gaba.
Shugaban ƙungiyar matasa ta Mojen, Siraji Isa, wanda ya jaddada adawarsa da dukkan wani yunkurin amfani da ƙarfin soja a ƙoƙarin warware dambarwar siyasar da ta biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli, na cewa idan aka hankalci bayanan wannan sanarwa, za a fahimci cewa tura ta kai bango a wannan rikici na tsakanin hukumomin Nijar da ƙasar Faransa.
Hakika abun ya tayar mun hankali, yana nuna alamun cewa sun firgita ƙwarai, hankalinsu ya tashi. Labari ne mai ba da tsoro, labari ne wanda mun yi tir da Allah wadda da shi. Sannan kuma muna kira ga shugabanni da ƙasashe wanda ke niyyar kawo farmaki da su daina. Muna kira da a koma ƙarƙashin tabul na shawara na a tattamna, a samu hanya wadda za a fitar wannan ƙasa wannan badakala ta hanya ta diplomasiya, saboda kawo farmaki abu ne wanda yake da haɗari ƙwarai.
Sanarwar ta kara da cewa an yi wata ganawa a Damagaram a ranar 1 ga watan Satumba a tsakanin hafsan hafsoshin Nijar da kwamandan rundunar Faransa a yankin Sahel don tantauna tsarin ayyukan kwashe dakarun Faransa daga wannan ƙasa. Amma kuma kawo yanzu ba abin da aka yi game da wannan aiki. Lamarin da ke fayyace rashin gaskiyar da ke tattare da wannan kuduri, wanda a zahiri ba na rundunar mayaƙan Faransa ba ne, haka kuma ba na gwamnatin ƙasar ba ne. Majalisar ta CNSP ta tabbatar da cewa dakarun Nijar za su yi tsayin daka don kare martabar ƙasar da aka gada iyaye da kakanni.
Wakili kenan da ya haɗa wannan rahoto kan dangane da wato dambarwar da ke tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma gwamnatin Faransa akan sojojin mulkin Nijar. Haka kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.